Ma miloniya. Buhu irin wannan a Najeriya guda nawa ake ɗiba a rana? Gwamnati tana da irin nata buhunhunan da take fitarwa na kuza a wannan ƙasar, don akwai ɓangaren da gwamnati ce take ɗiban shi, bayan ɓangaren da 'yan ƙasa su ma suke ɗiba. Bayan kuza akwai duwatsu. Duk wanda yake a irin su Abuja, irin su Nasarawa, irin su Plateau, ma'ana dai arewa maso tsakiya, duk wanda yake yawo irin waɗannan guraren ya san manyan-manyan duwatsun da Najeriya ke da shi. Waɗannan duwatsun Najeriya siyar da su take yi. A zo a dinga sarar su, ana ɗiba, Turawa na ɗiba suna gine-gine, ana ɗiba 'yan Najeriya su ma su gine-gine. Sannan ƙarƙashin dutsen nan ma ana samun wani ma'adani na musamman, wata dukiya ta musamman ƙarƙashin duwatsun. Kaga wannan ma ma'adani ne na musamman, shi ma nan wani kuɗi ne mai zaman kansa. Bayan kuza ga dutse. Sai abu na uku wanda shi ya fi komai daraja, akwai gold, akwai gwal, gwalagwalai. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a Afirka suna da gold, domin Birnin Gwari, ƙarƙashin Birnin Gwari, ko in ce ƙarƙashin garin Birnin Gwari, waɗansu ƙauyukan gaba ɗaya kan gold suke, kuma ba ni na faɗa ba. Wani yanki na Zamfara kan gold yake. Shi yasa ma waɗansu suke zargi duka wannan rikicin da ake daga Birnin Gwari zuwa Zamfara, wallahi ana yi ne saboda gwal ɗin da ke gurin. To akwai gwal. Gwal ɗin nan ana kwasassa, shi ma gwamnati na kwasa ta sayar, domin akwai dalilin da yake nuna cewa gwamnati na kwasar wannan gwal ɗin. Zamanin mulkin Buhari, ba da daɗewa ba, akwai lokacin Matawalle na gwamnan Zamfara, ƙarara muka gani ana nunawa a bidiyo da talabishin, ga Matawalle ya ɗauko akwati da gwal a ciki ya kawo fadar shugaban ƙasa, ya kawo wa shugaban ƙasa ya gani, ya ga irin gwalagwalan da ake producing a Zamfara. Duk wanda ya saurari ko ya ga abin da ya faru a wancan lokacin, ya ga lokacin da Matawalle yana gwamna, zamanin mulkin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Buhari, Matawalle ya kawo akwati da gwal a ciki. Saboda haka Najeriya tana haƙar wannan gwal ɗin kuma ana siyarwa. Bayan gold, Najeriya bata tsaya a nan ba. Najeriya na da arzikin azurfa, domin azurfa da gold da bambanci. Akwai azurfa, akwai tagulla. Najeriya duka tana da su a ƙarƙashin ƙasarta, kuma duka ana tona. Duk wanda ya ce maka gwamnati ba ta tona, ƙarya yake yi, maci amana ne. Bayan wannan akwai ƙarafa, ƙarfe da ka sani, domin ƙarfe shi ma wani ma'adani ne na musamman. Domin Najeriya saboda tsabar tana da arzikin ƙarafa, har minista ne da ita na ƙarafa, domin akwai minista power and steel. Shi yasa aka haɗa wa ministan wanda ake haɗa masa guri guda biyu, ko kuma in an ga dama a raba, akwai ministan wuta da ƙarafa. A Najeriya muna da waɗannan ministocin guda biyu, ko wani lokacin sai a haɗa power and steel, a haɗa su guri ɗaya. Wannan wuta da ƙarafa, ma'ana NEPA da kuma ɓangaren ƙarafa. Najeriya muna da arzikin ƙarafuna. Shi kaɗai wata ƙasar in ta dogara da shi tana kai labari. Domin ƙasar Kwatano yana ɗaya daga cikin arzikinta shine motoci da ake lodo su daga irin su Germany, su ina ne na Kwatano ɗin nan, da ake lodo su a kawo su ƙasar Kwatano ko ƙasar Benin Republic a ajiye a nan gurin, yana ɗaya daga cikin babbar kuɗin shigar ƙasar Kwatano, ƙarafa, wanda ba ma a ƙasar ta ake producing ƙarafan ba, kawo mata ake ta dillanci, amma tana samun wani abu. To Najeriya mun huce wannan level ɗin. Bayan ƙarafa da muke da shi a Najeriya, muna da roba. Roba ita wannan ne da ita bishiya ne da roba. Najeriya muna da bishiyoyi wanda bishiyoyin kai tsaye idan ka sare su, aka sa su, aka narka su, roba suke zama. Roba bishiya ce. Najeriya muna da arzikin roba. Bayan roba, Najeriya, na sha faɗa muku, muna da arziki na kwakwar manja, domin a yanzu Malaysia ta fi kowace ƙasa arzikin kwakwar manja a duniya. A Najeriya aka ba wa Malaysia irin kwakwar manjan da take producing a yanzu. Kaga bayan roba ga kwakwar manja. Bayan wannan, Najeriya muna da arzikin katako, don ba wanda kusan duk katakwayen da kake gani ana rufi da su, ana wasu ayyuka da su, duk da akwai wasu kalar katakwayen da ake shigo da su daga irin su China, irin su Italy, to amma da irin su wasu ƙasashen da suka yi irin su a Ingila. Akwai ƙasashen da suka yi fice wajen harkar furniture, ana shigo da wasu kalar katakwaye, amma 'yan daban ne. Amma yawancin katakwayen da ake amfani da su a Najeriya, Najeriya ce ke da arzikin wannan katakon, wanda iya arzikin katako kadai in ba za a yi sata ba zai kai Najeriya wani tudu, idan ba za a yi sata ba. Bayan katako, Najeriya ba ta tsaya nan ba. Idan ka koma ɓangaren haraji kadai, ɓangaren haraji wanda Najeriya take tattarawa ta karɓa, shi kadai gayya ne. Domin idan ba zan manta ba, 2023 da ta wuce, shekarar da ta gabata kenan, an yi hira da mataimakiyar Shugaban tattara kuɗaɗen haraji na ƙasa gaba ɗaya, a wani taro da suka yi shi a Abuja. Abinda wannan baiwar Allah take cewa, ta ce 2023 sun ba wa gwamnatin Najeriya abinda suka samu na haraji akalla kusan 13.5 trillion naira. Wato sun ba wa Najeriya kusan tiriliyan 13 da wani abu ko tiriliyan 14 da wani abu, na manta lissafin, amma tiriliyan 10 wani abu suka ba Najeriya iya abin da suka tattara na haraji a wannan shekara. Haraji ba kurin. To dan girman Allah, duka waɗancan abubuwan da na lissafa a baya, ka kaddara babu su. Yanzu iya haraji kurin gashi ya kawo rabin budget ɗin da ake yi a Najeriya, domin a yanzu haka a Najeriya ana yin budget ne na kusan na tiriliyan 20 da wani abu, don bai kai 30 ba. To tun da budget ɗin da ake baya kai tiriliyan 30, kaga haraji na kawo, haraji na shekarar da ta wuce ya kawo rabin budget na ƙasa kenan, kamar yadda waccan shugabar ɓangaren haraji ta faɗa kenan da kanta, ba in ji ni ba. To in dai haka ne, wancan man fetur ɗin da ake ta wahalar da mu a kansa, in ma a ɓangarensa babu kuɗin da za a saka a tace mana wancan a kawo mana a dakonsa, yanzu waɗannan abubuwan da na lissafa a cikinsu ba za a iya ɗaukan guda ɗaya a kai a siyar ko a siyar da shi ba, kar a saci kuɗin, a je a biya kuɗin dakon fetur ɗin, a kawo talaka ya sha da tsada? Amma ba za a yi haka ba. Kullum kullum ana bi da talaka ta hanyar da ba zai iya rayuwa ba a wannan ƙasar. Shi yasa ko da yaushe muke ta magana, kuma wallahi maganganun nan muna ta yi ne saboda mu muna jiya wa gwamnati wata gaba da ba ma buƙatar a zo wannan gabar, domin in an zo wannan gabar har 'yan Najeriya suka kasa jure irin baƙin talauci da masifar da suke ciki, to ba ma fatan a kai lokacin da za a kasa controlling ɗinsu daga tamfa ɗin da suka shiga. Wannan shine abin da ya sa muke gwamnati magana, muke jan hankalinta akan irin wannan abin, domin zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne, kuma san rai ne. Wannan kenan. Idan muka gangara a gurguje, in muka kalli wannan man fetur din, mun sa akwai rashin adalci a ciki. Waɗansu kuma na cewa abin da ya sa Tinubu yake gallaza mutane a ɓangaren man fetur, wai so yake mai da kuɗinsa wanda ya kashe a kamfen. Ma'ana waɗansu suna zargin haka. To ai Tinubu a kamfen ɗinsa bai kashe, a kamfen ɗin da ya bai kashe kuɗinsa ba. Kuma ina da dalilin da yake nuna cewa Tinubu ba kuɗinsa ya kashe ba, kuɗin Najeriya ne ma ya ƙara kashewa a kamfen ɗin, domin shi kusan in na ce naira sama bai sa ba, lallai ina akwai gaskiya a ciki. Da Allah ana ɗan yi ruwan sama, a rufe tagar nan, a rufe waccan tagar. Saboda haka Tinubu kusan bai ma sanya kuɗinsa a cikin me ba, cikin kamfen. Me yasa? Domin kusan gwamnatin da aka yi ta Buhari shekara 8 tare da Tinubu aka yi ta. Wani zai ce wani mukami aka bashi? To bari in gaya maka. Abu na farko,